الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 19 ga watan Safar, wata na biyu, hijira 1446. Kenan kamin mu dasa, ina ba da uzuri game da wato fashin jiya, cewa tahiya ce ta zo mun bagtatan, kuma na yi ta ƙoƙarin in kira malam in sanar da su don su zo su yi, ban same su ba. Na yi ta ƙoƙarin kiran Muhibbu, shi ma ban same shi. Saboda haka ƙarshe dai haka na tafi, watakila an jinkirtar da mutane sun yi ta jira. مقدمة في براءة المتبعين من جراءة المبدعين وافتراءات المبتدعين. مقدمة wadda za ta yi magana akan kuɓutar masu biya daga wato jur'ata masu ƙyarƙyare, waftira'atil mubtadi'in, da kuma ƙyarƙyare-ƙyarƙyaren masu bid'a. Abin da ke nihi da wannan shine, wannan muqaddimai za ta yi bayani akan cewa waɗanda suke almuttabi'ina su ne masu biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sau da ƙafa, to sun barranta min jara'atil mubaddi'in. Jara'a kenan jur'a. Jur'a shine wato yin ƙarhin hali akan abu. Kenan sun kuɓuta daga irin ƙarhin halin da 'yan bid'a suke yi wa Allah wajen gayin wasu maganganu waɗanda ba su dace da shi ba, ko sifanta shi da wasu sifofi waɗanda ba su dace a sifanta shi da su ba. To wannan jur'a ta 'yan bid'a ne yake sa suna yi. Almubaddi'ina suna almuhdithina, waɗanda suke masu karkare a cikin addinin Allah. Iftira'atil mubtadi'ina, da kuma wato karkare-karkaren ƙarya na 'yan bid'a. Da na wannan mukaddimi haka ne za ta karantar. Yace: inni bara'un min al-ahwa wa ma waladat wa walidi hal hayara sa'a ma waladu. Wallahi lastu bi jahamiyyin akha jadalin yaqulu fillahi qawlan ghayra ma yaridu. Yukadzibuna bi asma'il ilahi wa awsafin lahu, bal li dhati llahi qad jahadu. Kalla wa lastu li rabbi min mushabbihatin, idh man yushabbihuhu ma'buduhu jasadu. ولا بمعتزلي أو أخا جبر في السيئات على الأقدار ينتقد. كلا ولست بشيعي أخا دغل في قلبه لصحاب المصطفى حقد. كلا ولا ناصبي ضد ذلك، بل حب الصحابة ثم الآل نعتقد. Yace inni bara'un min al-ahwa, lalle ni na barranta daga duk wasu soye-soyen zuciya. Al-ahwa'u kenan su ne duk wani abin da ya shafi son zuciya, wanda shine aikin yan bid'a kullum. Da babu abin yattabi'una illa dhanna wa ma tahawal anfus, abin da zakata ne kawai suke so suke biya. To shine nan da farko mallam ya nuna duk wani son zuciya shi ba shi ba shi, sun yi baram-baram da duk wani mai son zuciya. Wa ma waladat, da abin da son zuciya ya haifa. Kasan zuciya yana haifar da 'ya'ya miyagu ɗan iska. Wa walidi hal hayara, ya ce haka ma da mahaifan su ruɗaɗɗu motattu. Kenan ya barranta daga son zuciya. Sannan duk abin da son zuciya ya haifa, to shi ma ya barranta daga gare shi. Don da aka samu bid'a, to sai ta sami 'ya'ya. To shine yake nihi duk wasu bid'o'i da 'ya'yan da ta haifa ya barranta daga gare su. Ni bara'un min al-ahwa wa ma waladat wa walidi hal hayara, da mahaifan nata alhayara, waɗanda suke cikin wato rudu da dumaucewa, suna cikin hira kenan. Sa'a ma waladu, ya ce abin da suka haifa yayi muni, suna haihi kenan yan banza. To a taƙaice abin da yake nihi nan wurin yasa wannan shinhudai da malam yayi a nan, aka ce babu wani malami wanda ya bayani cikin littafin aqida na nuna kuɓuta daga lalatattun mutane da lalatattun aƙida irin wannan bayanin da malam. Takaitaccen bayani ne, amma ya kumshi bayanin da ba a taɓa samun wanda ya irin shi ba, wajen cewa babu shi babu yan bid'a da yan son zuciya. Wannan baitin baiti ne wanda ya kumso wato aƙida mai kyau da kuma kuɓuta da barrantar da kai daga dukkanin wasu mutanen banza. Inni bara'un min al-ahwa wa ma waladat wa walidi hal hayara sa'a ma walad. Domin ya nuna ba shi babu bid'a. Sannan waɗanda suka ƙarƙari bid'o'in, ginshiƙai kenan, jagorori, ba bisa kan tsarin su yake ba. Sannan abin da aka ƙarƙara na bid'a shi ma yi sanadiyar samar da wasu ƙananun bid'o'i kalkashi, to shi ma wannan babu su ba. Don haka dama bid'a Aka ƙirƙire ta da farko, to ko dai wajen ƙoƙarin faɗaɗa ta sai ta zama ta samu rassa, waɗannan rassanta ne, ko kuma a ƙarƙashinta za ta yi ta daddarewa da ɓaɓɓarkewa da ɓaɓɓazgewa, ita ma ta yi ta haifar da wasu ƙananun bid'o'i. To shine ya nuna cewa ya barranta daga dukkanin waɗannan da masu bid'a da abin da bid'a ta haifa da duka, ya ce sa'a ma walad. Sai ya ce wallahi lastu bi jahamiyyin. Wannan wurin kuma kamar tafsili ne ya fara, domin wancan dunkulallen zance ne ko ai waccan magana tashi ya nuna ya barranta daga duk wani mai son zuciya. To waɗannan kuma wanda zai zana duka suna ciki, don haka wannan tafsili ne bayan ijmal. Wallahi lastu bi jahamiyyin, ya ce ina rantsuwa da Allah ni ba aqidar jaham nake akan ta ba. Jahami kamar yadda ya sha gabata cewa Jaham ibn Safwan, wato Jahami shine wanda yake akan aqida da ra'ayi irin na Jaham ibn Safwan, wanda Jaham ibn Safwan cikin abin da ya shahara da shi a duniya aka san shi da shi shine kore sifofin Allah da ɓata sunayen Allah, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya nuni akan shi Jaham ibn Safwan wa shi'atihi al-ula jahadu sifat al-khaliq ad-dayyan bal aftalu minhu as-samawati al-ula wal arsh akhlawhu min ar-rahman qalu wa laysa li rabbina sam'un wala basarun wala wajhun fa kayfa yadani. Don haka abin da suka shahara da shi shine kore sufofin Allah, suka ce Allah ba ya sama, suka ce Allah ba ya da hannu, ba ya ji, ba ya gani. Haka in kaji ana sami'un bila sama, duka irin tsarin su Jaham ne. To Jaham wani mugun dan iska ne aka yi wanda ya haihuwar da rikici cikin aƙida. Shi sai da ya kai lokacin da in ya tar da kuturu sai ya daga hannun shi ya nuna ma mutane a arhamar rahimi na ya fa'alu zalik, yana ce masa wai yanzu mai rahama mai jin kai ne zai aikata haka. Kaga karamci in kana sauraron Jaham zai sama shakku ya kawo ma matsala. Shi yasa dan bid'a kawai nisa da shi shine wai dan bid'a dan birjin kunya ya dora cewa in kaji Ahlus sunna yana magana iya gudun ka iya ladanka. To ai shine wanda iya gudun ka iya ladanka, shine wanda iya gudun da kai iya ladan da zaka samu. Da haka ya ce wallahi lastu bi jahamiyin, yana rantsuwa da Allah ni ba jahami ba ne, akha jadali wanda yake ma'abucin jayayya. A larabcin aka ce aku kaza, to ana nihin kenan ma'abucin shi ko an ce aku jahalin ana nihin sahibu jahalin, dan haka aku arabin ana nihin sahibu arab. Wallahi lastu bi jahamiyyin akha jadalin, ya ce ina rantsuwa da Allah ni ba akan aqidar Jaham nake ba wanda yake ma'abocin jayayya. To dama Jaham da jayayya ne yake wato duka assasa aqidun shi, jayayya ne da irin tambayoyi na 'yan falsafa. Yaqulu fillahi qawlan, wanda yake faɗin magana akan Allah ghaira ma yaridu, magana da bata zo ba cikin dalili na Alkur'ani ko dalili na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kawai magana ce da molanka yake faɗi. Saboda haka ya ce ni ba bisa kan wannan nake ba. Yukadzibuna bi asma'il ilahi, ya ce suna ƙaryatar da sunayen Allah wa awsafil lahu da sifofin shi, bal li zatillahi qad jahadu, ya ce kai kama bar wannan magana, sun ma yi jayayya akan zatin Allah da karan kanshi. Me yake ni kenan ya ga aqidar su Jaham ko cewa su aqidan su shine ƙaryata sunayen Allah da sifofin shi. To kuma ƙaryata sunayen Allah da sifofin shi ƙarshe wannan yana kaiwa zuwa ga ƙaryatar da zatin Allah gaba ɗaya. Domin misali yanzu in kace ina da tunkiya ɗaure cikin gida, sai aka tambaye ka wannan tunkiyar tana da kai, kace a'a, tana da kahuwa, kace a'a, tana da gangar jiki, kace a'a, tana da fata, kace a'a. To ƙarshe mi kenan maganan ka take ne? Ba tunkiya, ƙarya ce kake kawai. To sai Jaham ya ce yana da Allah. Aka ce Allah nan yaya sifofin shi yake? Yace ba da sifa ko guda. Duk wasu sifofi na Allah babu su, ba ya ji, ba ya gani, ba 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 babu. Nan ƙarshe tunda ba baban ta yi yawa ƙarshe babu ne ko? To shine dama duk wanda yake ƙaryatar da sifofin Allah da sunayen Allah, shi duk in abin da Allah ya tabbatar wa kanshi sai ya yi ƙoƙari ya kore shi. To ƙarshe fa babu ne kawai. Shi yasa ai Ibn al-Qayyim da yana masa martani ya ce sun ce laysa li rabbina sam'un go, ubangijin mu ba ya da ji, wala basarun ba ya da gani, wala wajhun ba ya da huska. Yace fa kaifa idan, to ina ga zance hannu a kenan. Don haka su suna ƙaryatar da sunayen Allah da sifofin shi, amma abin yana kaiwa ga musu game da zatin Allah.
Da haka sai su ce Allah baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya nan, baya nan. To don Allah duk wanda ya ce haka kenan me yake nihi da maganar shi? Takaice mazance kawai ya ce babu shi gaba ɗaya ya huta. To bai iya cewa babu shi ne ya ta wannan kewaye kewayen. Kalla walastu li rabbi min mushabbihatin idh man yushabbihuhu ma'buduhu jasadu. Yace a'aha walastu li rabbi min mushabbihatin, kuma ba ni daga cikin waɗanda suke kamanta Ubangiji, ana ba daga cikin mushabbiha masu kamanta Allah da halittun shi. Domin dama kaga waɗancan su jaham su ne ahalun nafi wa ta'til, masu kore sifofin Allah da sunayen shi. To shi kuma akwai kishiyansu waɗanda su kuma sun tabbatar tabbatarwa har ta kai ta wuce iyaka. Haka ce Allah yana ji, su ce kware kau yana ji kamar yadda muke ji. Kaga wannan ya wuce iyaka. Laisa kamislihi shay, ba a sifanta jin Allah da jin wani halitta. Allah yana da hannu, sai wani ya tashi tsaye ya daga hannun shi ya ce kamar wanga hannun nashi. To waɗannan su ne waɗanda ake cewa mushabbiha, wanda su ‘yan bid'a suna zargin Ahlus sunna da cewa su ne mushabbiha go, su suke masu tuhumar su cewa ai su masu kamanta Allah. Me yasa suke ce masu mushabbiha? Wai saboda su suna tabbatar da sifofin Allah. Suka ce in dai ka yarda Allah yana ji, kenan ka kamanta shi ne da halittu. Su wajen su ba a tabbatar da shi sai ya zamo kamanta, kawai tabbatar wai ita ce kamantawa wajen su. To shi kuma Allah ya tabbatar wa kanshi, kenan shi ma ya kamanta kanshi da halittu, shi da ya tabbatar go. Shi yasa duk wanda yake siffanta Allah da halittu, to shi ba Allah guda gare shi ba. Shi yasa ya ce idh man yushabbihuhu, domin duk wanda yake kamanta Allah da halittun shi ma'buduhu jasadu, to abun bautar shi shi gangar jiki kenan, abin da yake bauta gangar jiki ne go, tunda ya siffanta shi da sifofi irin na halittu, kenan wani jasad ne wanda yake gashi na akwai yake bauta. Shi yasa suke cewa al-mushabbihu ya abudu sanama wal mu'attilu ya abudu adama. Shi wanda yake kamanta Allah da halittun shi to gunki yake bauta ba Allah ba. In dai kai mai kamanta Allah ne da halittu, to abin da kake bauta, domin tabbas abin nan da kake bauta kace yana ji irin jin halittu, yana gani irin gani, to wannan sifai ba ta Allah ba ce, ba ta Allah ba ce. Kenan kai wani gunki ne kake bauta mai ido irin naka, mai kun, mai ji irin yanda kake ji, mai kaza naka. Shi kuma al-mu'attil wanda yake kore sifofin Allah, shi kuma ya abudu mi adama, babu yake bauta, abin da yake bauta babu shi, domin duk wata sifa ya ce babu ita, ya ai ba ya ji, ba ya gani, ba ya kenan babu abin da kake bauta. Idh man yushabbihuhu ma'buduhu jasad, domin duk wanda yake kamanta shi to abin bautar shi gangar jiki ne. Sai ya ce wala bi mu'taziliyin aw akha jabarin fi sayyi'ati 'ala al-aqdari yantaqidu. Wala bi mu'taziliyin, ya ce kuma ba na akan aqidar mu'tazila, ana ni ba mu'tazili ba ne ba, aw akha jabarin, ko kuma wato wanda yake da aqidar jabariya, ya ce duka ba shi ba ne, domin waɗannan duka kishiyoyin juna ne ko. Kaga mu'tazili shine wanda yake tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala bai kaddara abubuwa ba. Wannan ababi na kaddara ko Allah bai kaddara abubuwa ba, shi yasa ya ce fi sayyi'ati alal aqdari yantaqidu. Ba Allah bai kaddara komi ba, kawai sai in ya ga abubuwa sun faru sannan ya masa hukunci, amma babu wani kaddarawa da Allah ya riga yi. To su kuma waɗannan kala biyu ne, cikin su akwai wanda sun yarda Allah yana da ilimi, yana da sanin abubuwa kamin su faru, amma dai bai kaddara ba, ba shi ya kaddara ba. To cikin su kuma akwai wanda suka ma kore ilimin, suka ce kai Allah bai san abubuwa ba haka min su faru, inda ya sani bai bari a saba mashi, da haka kawai bai sani ba, kawai sai ya ga abu ya faru ce to kai bawa na haka kan man ka saba mana, sai rubuta kawai. Don haka su ne waɗanda suke kore kaddara gaba ɗaya. Shi kuma aka jabirin, shi kuma wanda suke bisa kan aƙidar jabariya, su kuma kishiya waɗannan ne ko sun tabbatar da cewa a Allah yana kaddara abubuwa, wajen tabbatar da kaddara kuma sai suka zarce ka ce ai Allah ya kaddara, shi ya kaddara komi, kai komi ma shi ne ke yi. Don haka in ka ga mutum ya yi sallah, haƙiƙa ba shi ya yi sallah ba, In kaga mutum ya yi sadaka, to a haƙiƙa ba shi yayi ba, in yayi sata haƙiƙa ba shi yayi ba, in yayi zina a haƙiƙa ba shi yayi ba. Don haka waye suka ce kenan Allah shi da yake kaddarawa kenan asalin aikin halittu, suka ce asalin shi aiki ne na Allah. Saboda su sun wuce iyaka wajen tabbatar da kaddara, har suka ce bawa baya da wata mashi'a kawai, bai da mashi'a komi. Allah suka ce shi kamar gashi ne na a cikin iska, sai yanda aka yi da shi. Don haka waɗannan dukkaninsu kaga tsakanin wanda ya wuce iyaka da kuma wanda ya ja baya. To shine malam yake faɗin cewa ni aqida ta ba irin aqidar su ba ne. Wala bi mu'taziliyin aw akha jabarin fi sayyi'ati, akan wato ayyuka na laihi na sabon Allah, sayyi'ati kenan al-ma'asi, game da ababe na sabon Allah, alal aqdari yantaqidu, shi yana zargin kaddarori ne kawai, ma'ana yantaqidu yattahimu kenan, yana tuhumar kaddara, kaddarorin da Allah yake kaddara su yake zargi. Fatabarra'u minha wa qalu innaha af'aluhu ma hilatul insan. Haka suka barranta daga zunuban da suka aikata, suka ce ai ayyukan shi, shi mutum mai dabarar shi bai da wata dabara, an tilasta shi sai yayi sata, kuma an ce wuta za a kai shi, an tilasta shi sai yayi zina, kuma an ce dan haka shi dan adam a wajen su a taƙaice dai kawai Allah zaluntar shi yake ko, tunda shi yake zabar wanda ya ga dama ya sa su su zamo masu da'a, ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya sa su su zamo masu sabo, kuma waɗannan ya kai su aljanna. A aqidar jabariya shi fa kaiwa wuta da kaiwa aljanna kawai mutum bai cancanta ba, bai cancanci shiga wuta ba ko shiga aljanna, saboda ayyuka duka a asali ba naka ba ne, nashi. To shi yasa Ibn Qayyim da yana masa martani ya ce kanu ala wajalin min al-isyan, sun kasance suna cikin tsananin hirgici game da zunubi da sabon Allah. Wato wallahu la ya'duhu, zargi ba zai ƙetare shi ba domin shi yake aikata ayyuka. Amma su ko da Jaham ya zo fa arahahum jahamun min al-lawmil anifi wa ma qadaw bi aman. Da haka Jaham ko da ya zo sai ya hutar da su game da wannan zargin da ake masu na sun saba ma Allah. Yace a kawai innaha af'alu ma hilatul insan. Da haka ya ce to duka waɗannan masu aƙidun guda biyu ni ba ni tare da su. Kalla walastu bi shi'iyyin akha dagalin fi qalbihi li sihabil Mustafa huqadu. Yace a'a ni ba dan shi'a ba ne, lastu bi shi'iyyin, ni ba dan shi'a ba ne, akha dagalin wanda yake da matsala a cikin zuciyar shi kenan, a ma'abucin wato matsaloli. Dagal wato shine fasadun fil qalb, wanda yake da balalaci a zuciyar shi shine yake akha dagalin. Yace fi qalbihi, wanda a cikin zuciyan shi li sahabil Mustafa huqadu, akwai hasada ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakin cikin su, ma'ana cikin zuciyan shi akwai bakin cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dagal shine ghil wanda ayat Qur'ani ta faɗi, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. To shi cikin zuciyar shi akwai wannan bakin cikin da wannan hassada ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce to ni ba dan shi'a ba ne wanda yake bakin cikin sahabbai, yake da matsala a zuciyan shi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalla wala nasibiyyin didda zalika bal hubbu sahabati thumma al-ali na'taqidu. Yace haka ma wala nasibi, kuma ba nasibi ba ne, ma'ana baya akan aqidan nawasib. Duk da zalika ya ce kishiyar wannan ne duka, bal hubbu sahabati, ya ce ba haka ba, mu ƙaunar sahabbai thumma al sannan alaye na ataqidu muke kudircewa. Kenan yana nihin shi ba dan shi'a ba ne, sannan kuma shi ba nasibi ba ne. Ai nasibi shine kishiyar yan shi'a ko? Dan shi'a shine wanda yake kiyayya da sahabbai, yake nuna kamar shi masoyan Ahlul Bait ne ko? Shi masoyin Ahlul Bait ne, makiyin sahabbai ne. Da haka shi wajen shi sahabban annabi kar sun yi ridda sai guda biyar kadai da suke zanawa, su Abu Zarr da Miqdad da Salman da wane ne, su biyar ne suke zana su, su kadai ne ba su yi ridda ba, amma dukkan sahabban gaba ɗaya sun yi ridda, ƴan wutan. To wannan amma kuma daga gefe ɗaya sai zo yana cewa shi masoyin Ahlul Bait. To shi kuma nasibi shine wanda shi kuma yake kiyayya da Ahlul Bait, yake ƙaunar sahabbai. Ibn shi masoyin sahabbai ne, amma Ahlul Bait kuma ba ya ƙaunar su.
Da haka su Ali ibn Abi Talib da jikokin shi da ƴaƴan shi duka maƙiyan shi ne. To wannan shine nasibi nawasib kenan, kaga kishi yan shi'a. To shine ya nuna cewa duka ba tare da su, waɗannan ba aqidan su bace ba. Yace dan bal, ya ce duka ba haka ba ne. Hubbu sahabati thumma al-ali na'taqidu, mu da ƙaunar sahabbai da alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka muke kudurcewa. Kenan su kuma a wajen su ba yayyiwa, domin ɗan shi a shi wajen shi ka ce kana son sahabbai kana son Ahlul Bait, wai abubuwa biyu ne masu warware juna wanda ba su iya haɗuwa. Haka suna ganin cewa kamar ka ce za ka haɗa ruwa da wuta ne, ba su haɗuwa. Dole in dai kai masoyin sahabbai ne to maƙiyan Ahlul Bait ne, in kuma maƙiyan Ahlul Bait to masoyin sahabbai ne. Su wajen su hakan bai haɗuwa, su kuma waɗancan kishiyoyin su ne. To shine na mala ya nuna mu ko aqidar mu ba haka ba ne ba, muna ƙaunar sahabbai kuma muna ƙaunar Ahlul Bait. Yace wa ma Aristo wala Tusi a immatuna wala ibn Sab'ina dhaka al-kadhib al-fanidu wala Ibn Sina wa Farabihi qudwatana wala alladhi li fusus ash-sharr yastanidu mu'assis az-zagh wal ilhad haythu yara kull al-khalaiq bil bari qad ittahadu ma'buduhu kullu shay'in fil wujudi ba da al-kalbu wal qirdu wal khinziru wal asadu. Yace wa ma Aristo wala Tusi a immatuna, ya ce mu jagororinmu ba su Aristo ba ne, ba su Tusi ba ne. Kaga bayan ya ma da martani masu mummuna aqida, sai kuma masu al-afkarul al-munharifa wanda suke da wato tunane-tunane da wanda suka kauce ma hanya, su ne yan filo ko. To waɗannan da yake zanawa duka kyankyasar filo ne. Ya ce wa ma Aristo wala Tusi a immatuna, mu ba su Aristo ba ne ko su Dusi ba su ba ne jagororinmu. Aristo sananne ne, dan falsafa ne shahararre kuma sananne, don da yake karatun falsafa dole a ce ya san Aristo. To da Aflaton ko, to shi Aflaton wannan shine malamin Aristo, shi Aristo almajirin shi, amma Aristo kuma shine ake cewa almuallim al-awwal ko. To ya ce waɗannan ba su ba ne jagororin mu addini, ba daga gare su muke ɗauko aƙida ba ko muke ɗauko dokoki ko kuma wato abin da ke haskaka mu a rayuwarmu. Wannan a Tusi wannan shine Nasiruddin ake ce mashi ko Nasiruddin Tusi. To shi Tusi shi ma wani ɓatacce ne daga cikin ɓatattu. Yace don haka ba waɗannan ba su ba ne jagororinmu, domin an nuna cewa Dusin nan shine wanda ya kama ma aka cutar da daula ta musulunci, ya kama ma kafirai aka kawo hari aka kalkashe musulmi aka karya daular musulunci saboda munin aƙidar shi. Kuma yana da rai cewa shi musulmi ne a haka, amma sai dai zindiki ne, mulhidi, ba musulmin kirki ba ne ba. Yace wa ma Aristo wala Tusi a immatuna wala ibn Sab'ina zakal kadhibul fanidu. Yace ko kuma Ibnu Sab'ina, ya ce zakal kadhib, wannan maƙaryaci, alfanidu wawa yana. Yace ba wannan ba su ba ne. Me yasa ya ce mai alkadhibul fanidu? Domin Ibnu Sab'in wato ya shibka barna da yawa a tarihin shi, shi ma naka yana cikin jagororin yan bid'a batattu. Wala Ibn Sina wa Farabihi qudwatuna, ya ce ba su Ibn Sina ba ne abun koyin mu da wato su Alfarabi, su Farabi, wannan duka ba su ba ne ba ababan koyin mu, domin waɗannan da Ibn Sina da Farabi wannan ɗan falsafa ne su ma dukkaninsu sun ɗauko su Ibn Rushd, su Ibn Sina, su Ibn wannan duka ɗan filo ne ko sun ɗauko daga cikin ilimin filo kuma suka zo suka ƙaƙaba ya cikin addinin musulunci, suka yi ta ba da wahala, suka wahala, suka wahalar, aka yi ta rigima da su. To waɗannan ba su ba ne ababen koyin mu, waɗanda dukkaninsu sun furta kalmomin da suke nuna sun bar musulunci sun yi ridda, zindiƙai ne. Shi yasa wato Ibn Sina wannan wanda wasu suke takama da shi cikin musulmai, zaka ji da yawa daga cikin musulmai musamman masu wato dirasa ta nan na jami'a, wasu lokuta suna alfahari da su Ibn Sina. Me yasa? Saboda wai yana cikin shahararrun likitoci na musulunci, wanda musulmi ne kuma ne da ya karanci likita. Kamin shi ba akwai likitoci da yawa ba na musulunci, sannan kuma bayan shi ba akwai da yawa ba, tun da shi batacce ne, zindiki, ya cutar da addini, mai amfanin jingina kai ma gare shi? Da haka malamai na aƙida sun nuna cewa bai dace ba mutum ya ɗora sanya ma wata makarantar shi suna Ibn Sina ko kuma wani shagon shi Ko wata likita shi wai Mustashfa Ibn Sina, duk akwai su ƙasashen Larabawa, wa likita Ibn Sina da wane ne, wai saboda nuna wa kafirai cewa wannan Ibn Sina namu da mun ba su. Yace wala Ibn Sina wa fara bihi qudwatuna, waɗannan ba su ba ne ababan koyin. Walal ladhi li fusus sharri yastanidu, ko kuma wanda yake dogaro akan fususu shar, fususu na sharri. To me fususu sunan littafi ne ko? Ina tunanin ban mance ba sunan shi ne Fususul Hikam, littafin Ibn Arabi. Ibn Arabi wannan akwai wannan riwaya walal ladhi li nusus sharri yastanidu ko walal ladhi li fusus, amma ta fususu ta hi inganci, saboda shi malam nan abin da yake nihi mai da martani yake yi akan Ibn Arabi wanda yayi abin nan, yayi Fususul Hikam. Fususul Hikam, na so in ɗauko wasu ‘yan bayanan da suke cikin littafin koda guda biyu su zama misali gare mu, to sai ban samu ikon yin haka nan ba. Amma daga cikin abin da ke cikin wannan littafin na Fusus na Ibn Arabi, inda ban samu na dubo su ba, akwai inda Ibn Arabi cikin littafin nan nashi yake cewa ai dole ne waliyi ya yarda ya yi ma waliyantaka kallo irin kallon da Annabi Muhammad sallallahu ya yi wa annabta. Sai ya gayi misalin, ya ce domin manzo Allah sallallahu ya ambata cewa shi misalin shi da sauran annabawa kamar misalin wanda ya gini ne, ginin ya haɗu ya yi kyau, sai wurin birgi ɗaya kawai ya saura ko. Ya ce to sai ya zo mutane na ta kewaye suna ka me ya kai kyan wannan ginin, inda dai an samu a da cike birgin nan, me ya kai? Manzo Allah ya ce to ni ne birgin, ni na zo na da cike ginin da annabawa suka yi, na ƙara mai ado ya ƙara fitawa da kyau. To shi kuma sai ya ce dole shi kuma wali ya ɗora kallon kanshi shi ma wato matsayin wato wanda aka yi waliyai suka yi gini, sai wurin birgi guda ya saura sai ya zo ya da ciki. To shi Ibn Arabi sai da ya ce don haka shi wali shi ne cikon birgin waliyai, sannan kuma banda ma kasancewa cikon birgin na waliyai, shi birgi biyu ne wali yake gani a wurin. Yadda shi annabi ya ga birgi guda ne ya rago, wato shi wali yana ganin birgi biyu ne, da na azurfa da na zinariya. To wanda yake na bayyane ya ce wannan shine na azurfa, amma akwai na ɓoye na baɗini, wannan shine na zinariya. Da haka wali shi zai zo ya cike addinin musulunci tare da shari'a da kuma da haƙiƙa, da zai cike da zahiri da baɗini. To kaga wannan magana ta shi ita kadai ta isa ta tabbatar ma da zindiƙancin shi da kafin, domin na farko dai ya kaskantar da annabi cikin wannan magana, ya nuna manzo Allah sallallahu wali ya yi shi ko, domin shi manzo Allah burgi ɗaya ne, kuma shi shine na zahirin ko, amma waye na baɗinin da na zahirin gaba ɗaya waliyi. A cikin magana akwai nuna waliyi ya shi annabi. To dama kuma aqidar su ce dama suna ganin cewa wali yana sama ga maqamul wilaya, yana sama ga maqamul nubuwa. To a taƙaice kenan nan da malam ya ce walallazi li fusus, za mu ga wasu susun a riwayan su walallazi li nusus shar yastanid, ma'ana ko wanda yake dogaro akan dalilai na sharri, kenan shine nusus shar ko. To shi kuma wannan fususu shar dan ya nuni ne akan littafin nan Fususul Hikam. Shi yasa kaga sai ya ci gaba da sifanta shi Ibnu Arabin, duk da bai samu ya faɗi sunan shi ba, ya ce mu'assisu zair, wanda ya ƙirƙiri karkata daga hanya ta Allah, wal ilhad, wanda ya ƙirƙiri wato wanda ya ƙirƙiri ilhadi, shi ma zindiƙanci ne da karkace ma hanyar daidai, haifu yara kullal khala'iq bil bari qad ittahadu, inda shi yake ganin cewa dukkanin halittu sun haɗe da Allah wanda yake makagi mahalicci. To a nan yana nihin aqida kenan ta ittihadu ko. A Ibn Arabi yana cikin jagororin wannan aqida wanda suka kafa ta suka tabbatar da ita, ittihadul wujud, cewa wato dukkanin samamman ababe to sun haɗe da Allah. Haka suna faɗin a aqidun su cewa Allah ba ya da zati, ba ya da zati, sai dai halittun shi su ne mazahir nashi. Duk in kaga wata halitta to kawar kaga waye, kawar kaga Allah ne, wal iyazu billah. Da haka duk halitta in dai halittar Allah ce, har za ka ji da yawa cikinsu suna cewa ma san maghairu, ai babu wani a duniya sai shi. Ta haka da komi ka ɗauka ka nuna masu sai su ce shi ne, saboda su wajensu Allah ba ya da zati, sai dai yana bayyana ne cikin halittun shi.
Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Wannan ma'anai su a wajen su a'a, kullu shay'in ma shine kawai. Wannan aya da take nuna shi ɗaya ne, to duk abin da ka kalla na halitta ule da ya zame maka tsani da kuma alama wanda zai tabbatar ma da akwai mahalicci, a to su shi da karan kanshi ne mahaliccin. Don haka wannan ita ce aqida ta ittihadul wujud. To akan ta ne yayi nuni cewa shine wanda ya assasa wannan aqida, yana cikin waɗanda suka kafa ta. Ma'buduhu kullu shay'in fil wujudi ba da. Nan martani ne yake mashi ko ya ce shi abin bautar shi duk wani abu da ya bayyana abu cikin samamman duniyar nan da ka gani, ko menene ya bayyana, to wannan abin bautan shi. Alkalbu, kare, wal qirdu da biri, wal khinziru da alade, wal asadu da zaki, wannan duk allolin shi ne, duk abubuwan bautan shi ne. To kaga wannan ai taɓarɓarewa aqida ta kai taɓarɓarewa, mutum yayi ta karatu har ya gano komi Allah ne.
Wannan ke da mutum mai kaya ɗari wani ke suna wani abu shi ke da ya kai.
Na.
Mutum wanda ke da kaya ɗari ana wa.
To wannan aqida kamar cewa abubuwan bautar su sukare da jaki da aladai da biri da sauransu, shin kage ne aka masu ko kuma ana nihin aqidar su ta lizumta masu dole sai sun bauta ma waɗannan abubuwan? A'a, har sun kai ma ga furtawa. Ba wai malamai ba ne suka kalli aqidan suka ce to aqidan kuke nan tana nihin, a'a, su da karan kansu sun kai ga furtawa. Ibn Arabi shine aka samo baitin da yake cewa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna daga bakin shi, amma Allahu illa rahibun fil kanisati. To cikin mabiya wannan aqidar akwai wanda wata rana suna tahiya tare da wani wanda yake da wannan aqida kan hanya, sai ya ga wani mataccen kare yade ya fara wari, kawai sai ya ɗauko shi ya rungume shi haka. Sai ya tambaye mai aƙidan nan ta ittihadul wujud, ya ce shi ne nan? Sai ya ce ma san magairu. Ya ce ai babu wani abu sai shi. Ma'ana kina ya ƙara tabbatarwa shi ne nan ko ya rungume. Na haka ya ɗauko shi, shi kuma ya rungume shi, ya ce shi ma Allah ne nan ya sungumo. To kaga wannan aƙida tana da muni. To amma abin da zai baka mamaki, ɗan ɗariƙu da yawa irin aƙida su ci kuma rubuce cikin littafansu. Yasa in ka ji malama aƙida suna matsa ma 'yan ɗariƙan nan, sai ka ga kamar wai wuce iyaka ne. A kai baka san abin da suka sani ba, ban baka gano abin da suka gano ba wanda suka karanto cikin littafansu. Wallahi wannan aƙidar ɗariƙar Tijaniya ce. Tijaniya ƙarara shahararren abu ne a cikin ummahat na littafai waɗanda aka rubuta akan Tijaniya, kuma ba wani ahli sunna ba ne ya zo rubuta masu balle su ce kage aka masu, su suka faɗi da bakin su, su suka tabbatar da wannan aƙida su ce. To shi yasa duk wanda za a cewa ɗan Tijaniya a wajen malamai, in dai da gaske ne kai ɗan Tijaniya kuma kana akan aƙida, to kai zindiki ne, kafiri. Amma idan ya zama na kai ɗan Tijaniya ne jahili mabiyi, ba a maka wannan hukuncin, domin baka san abin da kake biya ba. Amma in dai mai ilimi ne wanda ya san abin da yake yi kuma ya yarda da wannan aƙidun, to babu kwankwanto ko miskala zarra akan cewa wannan ba musulmin kirki ba ne, bin shi sallah ma bata lokaci. Duk wanda ya san tabbatar cewa ran dan Tijaniya ne, kuma tijaniyar da yake ba kan jahilci yake ba, yana yi bisa kan ilimi, ya san duk aƙidun da ke cikin Tijaniya. Ka kalli wannan lajina da'ima ta Saudiya, lokacin da aka yi mata fatawa akan Tijaniya, sai ta ba malamanta dama su je su yi bincike ko aka ɗauki lokaci suka yi bincike, suka karanci littafin Tijaniya. Da suka zo tun daga mukaddima suka ce tun da aka cire duniya, suka ce ba a taɓa yin wani zindiki ba, kafiri, mulhidi wanda rena Allah irin Tijani. Tun daga mukaddiman fatawan da suka fara haka suka ce ta haka aqidar Tijaniya ita ce mahi munin aqidu da aka taɓa yi a tarihin duniya. Haga saboda adalcin su ba su ma hukunci sai sun gama karatu a kanka. Lajina dariya ba a kai mata tambaya in abu ya shahi wani abu ne na zamani, sai an je an yi bincike, an tambayi waɗanda abin ya shafa. In likitanci ne a zauna da likitoci su yi bayani daki-daki, sai malamai sun fahimci abin 100% sannan ake hudda fatawa ko ba ta wuce ta san zuciya ce. Sa irin wannan in kaga an hudda irin wannan fatawoyin, ya kamata ka kaɓe hannuwanka a kansu. Kakka sha wahala ka ce za ka je neman wata fatawa, domin ba malami guda ba ne ko biyu, lajina ce aka yi kuma aka zaɓi shirga-shirgan malamai wanda kowa yarda sun karanto inda a musulunci ne. To su aka matambaya akan ɗariƙar Tijaniya, suka yi darasi, suka yi bincike, Suka ce ba a taɓa yin wani zindiki ba a tarihi batacce wanda ya ɓatar kuma ya cutar da musulunci irin Tijjani. Suka ce don haka wannan aƙida ce ta kafirci, kai tsaye suka hukunci ta aƙida ce ta kafirci. Don haka to su saboda me? Saboda a Tijjaniya akwai aqidatu ittihadul wujud, sannan akwai aqidatul hulul, duka gaba ɗaya ciki. Su sun wuce fa kiristoci kafirci in baka fahimci wannan aqida ba. Duk mutumin da ya yarda da wannan aqida, me yasa yanzu matasan da suke tattauna da yan Tijjaniya a kafofin sadarwa sai ka ji suna masa tambayoyi, Tijjani ya ce kaza, ka yarda da wannan? Domin ana nihin in ka yarda to bata lokacin mi za a yi da kai kenan, kawai kai ba ma musulunci kake yi ba. A Tijjani ya faɗi kaza a littafin shi, shahi kaza, lamba na kaza, ka duba in kana littafin ya ce kaza, wannan aƙidan shi ne, kana tare da shi akan wannan ra'ayin? Da ka ce eh kana tare da shi, to shikenan zance ya kare ki. Domin kirikiri za a huddo maka cewa abin da ya faɗin nan kafirci ne, babu kwankwanto. To sai ka ce kuma kai kana tare da shi akan hakan, to kuma sai a ci gaba da ɓata lokaci da kai. Wani cikin matasan nan, ba sai na faɗi sunan shi ba, ya tambayi wani ɗan Tijjaniya, ya ce akwai inda Tijjani ya ce kaza da kaza, ya ce kana tare da shi a nan? Sai ya ce eh ina tare da shi. To Allah ɗebe ma albarka, shi Allah ci ne ma bakin gwalgwado. Da haka ya ce shi abin bautar shi duk abin da ya bayyana ne, alkalbu kare ne, wal qirdu ko biri ko alade ko wala tara'iq wal ahwa wal bid'u dullal mimman ala al wahyayn yantaqidu. Yace dan haka ko kuma ɗariƙu, shi ba ɗariƙu ba ne aqidan shi, ya ce ba ya akan ɗariƙu, shine at-tara'iq ko dukkanin ɗariƙu wanda mutane suke biya, ya ce shi ba kansu yake ba. Walal ahwa'u ko kuma soye-soyen zukata na mutane, wal bid'u dullal ko kuma bid'o'i na batattu masu batarwa, mimman alal wahayaini yantaqidu, daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin su warware wahayi na alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su ƙoƙarin su kullum sai sun kawo abin da zai warware wannan wahayi. Wala nuhakkimu fi an-nass al-uqula, ya ce kuma mu ba mu sanya hankula su zamo su ne za su dora alƙalanci ga nassi na Qur'ani ko na hadisi. Yace ba mu yin haka a aqidar mu, ba mu gabatar da hankali akan dalili. A muna gabatar da dalili, hankali yana baya, shi dan bayani. Idan dalili ya shiga gaba ya haskaka, sai hankali ya biyo, shikenan sai hankali ya gano daram. Shi yasa duk mutumin da ya zama na shi a aqidan shi hankali yana gaban dalili, to wannan bacewa za ya babu kwankwanto. Malamai sun tabbatar da cewa shi hankali yana ƙara ƙarfi ne da samun gani da basira idan yana bin dalili. Amma in baya bin dalili to kawar ido ne, baya gani in ba tare da haske ba ko? In mai ido ya shiga cikin duhu yana gani? Ba gani, ko da idan ka sun kai girman ɗakin nan ba za ka gani ba, dole sai tare da taimakon haske ko? To haka na hankalinka ba zai iya koma gaskiya ba sai tare da taimakon wahayi. In kuma ka bar hankalinka shi kadai, duniya an yi masu kaihin hankali wanda kuma suka kai makatanga karo da hankalin nasu ko? Saboda su shi hankalin suka sa gaba, ba su yarda ba su sa dalilai gaba. Domin inda sun sa dalilai gaba ga yadda suke da kaihin hankali, da sun fi kowa gano gaskiya da shari'a. Ba ma duk wanda ya ce a shi hankali ne gaba, dalili yana baya, to kamar yadda wani jagoran su ne ya ce nihayatu iqdamul uqul iqalu, ƙarshen gabatar da hankali shine faɗa cikin da baibai. Yace lakin wala nuhaqqimu fi an-nass al-uqula wala nata'ij al-mantiq al-mamhuq na'tamidu, ko kuma nata'ij al-mantiq, wato sakamakon da mantiki ya ba da. Mantiki shine abin da yan filu suke akan shigo, to sakamakon nan nashi ya ce al-mamhuqi wanda yake mara albarka. Al-mamhuqi shine manzu'ul baraka, yamhaqullahu riba. Wa al-mamhuqi na'tamidu, ya ce muke dogaro, ma'ana ba mu dogaro akan sakamakon da wannan bincike na falsafa ya bayar. To wannan bincike ne wanda yake mara albarka, mu ba akan shi muke dogaro ba. Lakin lana nasu ayatil kitabi wa ma anir rasuli rawal asbatu mu'tamadu. Sai dai lana nasu ayatil kitabi, muna da nassi na ayoyi na littafin Allah, wa ma anir rasuli rawal asbatu, da abin da kuma amintattu suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'tamadu, wannan shine abin dogaro. Kenan ma'ana muna dogaro akan nassi na ayar Alqur'ani, muna dogaro akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kuma su ne manya-manyan ababen dogaro wanda duk wanda ya dogara a gare su to kuma ya riƙe babban ginshiki wanda ba zai motsa ba, sannan kuma ba zai kada shi ba. Lana nususu sahihain alladaini laha ahlul wifaq wa ahlul khulf qad shahidu. Yace muna da dalilai na sahihai na Bukhari da Muslim kenan, alladaini waɗanda laha ahlul wifaq wa ahlul khulf, ma'ana al mukhalif wal muwafiq, qad shahidu, duka sun yi shaidu, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, da wanda yake faɗa da sunna da wanda baya faɗa da sunna, duka sun yarda da ingancin wannan littafin. Ko za ka ganin hatta 'yan biɗa da yawa wanda suke akan biɗa sun yarda cewa asahhul kutubi ba'da kitabillah shine Sahih Bukhari, musamman ma in dan biɗan yana da alaƙa da ilimin hadisi, ya san wani abu cikin ilimin hadisi, to dole shi ya yarda da ingancin littafin wannan Bukhari da Muslim. To shi yasa yake cewa ahlul wifaqi wa ahlul khulf, da masu da waɗanda suka yarda da wanda suke da saɓani, duka sun yi shaida akan ingancin hadisan da suke cikin as-sahihai. Wal arba'u sunanul ghurr allati ishtaharat kullun ila al-mustafa ya'lu lahu sanadun. Yace wal arba'u sunan, da as-sunan al-arba'a ko kenan sunan Tirmidhi da sunan Abi Dawud da Ibn Majah da Nasa'i, waɗannan su ne as-sunan al-arba'a. Yace al-ghurr waɗanda suke masu haske, allati ishtaharat waɗanda suka shahara, kullun ila al-mustafa ya'lu lahu sanadu, kowanne daga cikin su za ga sanadin shi yana ɗaukaka zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wanda kaga ya koro mazance haddathana wani an wani an wani an wani, to sai ƙarshe ya ɗaukaka shi sama har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar zancen shi da ya ce kullun ila al-mustafa ya'lu lahu sanad. Ma'ana ba zancen banza ba ne ko zancen wasa. Kowane ya koro ma sanadin shi sai ka ji wane ne ya ji daga wane, ya rawaito daga wane, kuma shi wane amintacce ne, shi ma wane an san tarihin shi, to haka har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadal Muwatta ma'al mustakhrajati lana kadal masanid lil muhtaj mustanadu. Yace kadal Muwatta, haka ma muna da littafin Muwatta Malik, kenan shine babban abin dogaran mu. Waɗannan littafan da yake zanawa ma'ana su ne mu abin da muke dogaro, su ne jagororin mu, ba waɗancan batattun ba zindiƙan da kuma maganganu na yan filo, ya ce ba su ba ne. Haka ma littafin Muwatta ma'al mustakhrajati lana, tare da al mustakhrajat, ana littafan da aka fitar mamu da su daga al-mustakhrajat, jami'in al-mustakhraj, al-mustakhraj da al-mustadrak da ma'anan su guda, al-mustadrakat da al-mustakhrajat duka ma'anan su guda. Abinda ake ni da littafin da za a ce ma mustadrak ko mustakhraj shine littafin da aka zo aka ƙara akan wallafar wani malami. Akwai wanda aka yi mustakhrajat ala sahihai, akwai kuma mustakhrajat ala sunan. Kenan wanda kamar mustadrak na Hakim ko mustadrak ala sahihain shine in ya kalli Bukhari da Muslim, misali littafin Sahih Bukhari, Bukhari ya sanya wasu sharuɗa ko ya ce shi cikin wannan littafin nashi ba zai kawo hadisi ba sai hadisin da ya cika sharaɗi kaza da kaza zai kawo. In bai cika ba to ko da ya inganta a wajen shi, in dai bai cika wannan sharaɗin ba zai kawo shi ba cikin littafin shi. To shi ma Musulmi ya sanya sharuɗa ko ya ce hadisin da ya cika, domin ai su Bukhari da Muslim suna da hadisai dubbai wanda suke cikin kansu sun inganta, amma ba su kawo su cikin littafansu ba saboda sharaɗin da suka sanya, dole sai wanda ya cika wannan sharaɗin za su kawo. To yanzu shi abin da ake ni da mustadraka shine wani malami daban sai ya zo ya nemo wasu hadisai waɗanda sun cika wannan sharuɗa, amma kuma malamin nan bai kawo su ba cikin littafin shi. To shine sai a ce ma shi wannan mustadrak ne. A istidrak wani bi kamar gyara ne ko kamar biyo bayan mutum ne yayi aiki sai ka zo ka mashi gyara akan wani abu. To shine ma'anar al-mustadrak ko kuma al-mustakhraj. To duk littafin da aka wallafa da wannan sunan yana nufin kamar ciko ne akan wani littafi, ciko ne akan wani littafi. Idan aka akwai wanda aka wallafa akan Bukhari da Muslim, akwai kuma waɗanda aka wallafa akan littafai na sunan. To shine ya ce hama al-mustakhrajat lana, tare da mustakhrajat waɗanda namu ne, kazalika kazal masanidu lil muhtaj mustanadu. Haka ma masanid, masanid kuma wannan nau'i ne su ma daga cikin nau'ikan littafan hadisi ko. Masanid jami'i ne guda ɗaya na ce mai musnad. To musnad kuma wajen malaman hadisi yana da ma'ana guda biyu. Akwai musnad ana nihin hadisin da isnadin shi ya dangana Kenan yana da cikakken isnadi, shi kuma wannan kishiyar munqati ne ko. To akwai kuma musnad wanda yana da ma'anar littafin da ake rawaito, wato kullu kitabin jama'a haditha sahabiyyin ala hidati, duk littafin da ya tattaro hadisan wani sahabi a keɓance, to shine musnad wannan. Wanda wani bi suna farawa da huruful hijaiyya, kawai sai su ɗauki harafin farko alif, to duk wanda sunan shi ya fara da alif sai su fara kawo hadisan shi. Misali sai su ɗauki Abi Hurairah, to yanzu duk hadisan da Abu Hurairah ya taɓa rawaitowa a duniya sai su jero su nan ƙarƙashin suna Abu Hurairah. Kenan da ka ga wannan hadisin kai hadisan riwaya Abu Hurairah. Yasa in mutum yana son ya san wai shi sahabi wani hadisi na rawaito a duniya, to sai ya koma cikin al-masanid, domin can ne ake tattare su gaba ɗaya sai a jero su. To wato wannan shine al-masanid a wajen malaman hadisi. Kenan duk littafin hadisi wanda aka wallafa a domin tattaro hadisan wani sahabi a keɓance, in an gama tattaro nashi ƙasa kuma sai a zo ga na gaba, a zo ga na gaba, to haka za a yi har gama littafin. To wannan shi ake kawo misalin, kaga cikin wanda ya shahara aka sani akwai musnad na Imamu Ahmad ko, wanda ya tattaro hadisi sama ga 30,000 cikin shi ko. Yace haka ma muna da littafanmu al-masanid lil muhtajj mustanadu, ya ce ga wanda yake son ya kafa hujja waɗannan dukkanin su ababen dogaro ne. Mustanad kenan ababen dogaro ne ga duk wanda yake son ya kafa hujja waɗannan littafan da ya zano. Yace wannan su ne mu madogaranmu, kuma su ne littafanmu wanda muke ɗebo aƙida, muke ɗebo addinin mu daga cikin su. Mustamsikina biha mustaslimina laha anha nadhubbul hawa inna laha adudu. Yace mustamsikina biha, muna masu ruƙo da su, mustaslimina laha, muna masu miƙa wuya gare su, anha nadhubbul hawa, muna kore masu son zuciya, kenan daga gare su muke kore son zuciya. Kenan duk wanda ya kawo na son zuciyar shi sai a kore. In ka dubi wallafa wallafan da malamai suka yi wajen ba waɗannan littafan kariya sai abin ya baka mamaki, musamman Bukhari da Muslim ko. Duk wanda aka samu ya yi karatu ya rawani ya ce a ya gano akwai kuskure cikin Buhari da kaza da kaza, sai Allah ya kawo wani babban malami shi kuma ya zo mai kwata-kwata nuna mai ƙarya kake, wannan kuskuren naka ne ba nasu ba, da kai ne kake da kuskuren baka gano ba. Da yawa an samu wanda suka yi ƙoƙarin suka Sahih Bukhari, to wasu kuma dama su ko da ma suke suka an san da manufa suke yi ba, irin yan shi'a wanda suka yi wallafa wallafa akan nuna wai cikin Sahih Bukhari akwai hadisan da ya kamata a hudda su saboda ba su ma dace ba a ce magana annabi ce, sai su kawo wasu maganganu na shirme da na ƙarya, wai ya za a yi mu ɗore shinginawa annabi mu wannan ai kaskanci ne, in kafirai suka ji mu ya amsa za mu ba su. Haka irin da Abu Jabbar da ɗauki irin wannan salon shi ma zo ya taba butai sai ya ce yayo bincike ya gano ai bai dace ba wannan hadisin, shi kuma dai littafai ne wanda an jima da rubuta su, duk irin soke-soken nan na hadisai wallahi an jima da yin su, shi kawai ya je ya karanto ne kuma ya kasa bayani. Har ƙarshe ya manci cewa sunan shi akwai ma masu ƙarya ciki ko ba kawai wanda ya shirga ƙarya ba, shi kuma ya je ya karanto ƙaryar kuma aka turke shi da ƙarya kuma bai da bakin cewa ni ma daga littafin wani na shi. Kacin munazarar da aka yi da shi aka ce ka ce cikin sahihin Muslim juz'i na 3 shahi na 100 da kaza akwai kaza, to ga Muslim ga juz'in ga shahi an buɗo babu. Wannan duk wanda ya san yanda abin yake, shi Abdul Jabbar wallahi ba shi ya karanta sahihi Muslim da kanshi ba. A wannan makaryatan yan shi'a masu cewa sun yi bincike cikin Sahih Bukhari sun wando wasu hadisan ƙarya, su a littafansu sai su baka juz'i su baka safaha su ce kuma hadisin yana nan ciki, kuma wallahi babu shi. To shi kuma saboda gara ya ruɗi ya yi dibin cewa duk abin da suka faɗi gaskiya ne akwai shi, sai ya ruɗu da maganganunsu. Yanzu ya zo ya karanto abin da su ma suka yi, kuma sai ya nuna kamar shi ne ya binciken ko ai shi haka ya nuna. Mai wannan sanannen abu ne cewa sun yi wannan maganganun, sun yi wannan maganganun. Akwai littafai da yawa wanda suka wallafa akan wannan, kuma duk irin wannan bayanan nashi da yake wallahi irin su ne su ma suke. Sai a kawo hadisi a ce ku ji da Allah, wai annabi ne za a sifantawa da kaza, yanzu ya dace mu yanzu kama kalla ma a ce wai wannan. Da haka ƙarshe sai su soki sahabin, sannan su soke hadisin, sannan suna son su wautar da jahilai da kuma gama garin mutane cewa wannan hadisin shi kuma alhali shekara na da aka rubuta Sahih Bukhari, duk malaman duniyar nan da suka zo suka mai sharhi suka yi bayani duk ba su ga wannan kuskuren ba da bata, sai kai kaɗai yanzu zaka zama ka gani. To har haka nan ne ai cikin martanin da suka mai wani bi da maganan baban shi suke mai da mai martani.
To kai ga yanda ka fassara, ga yanda babanka ya fassara, haka nan ya ka fahimtar zancen. To haka nan ne, tunda yanzu ya ce shi yayi bincike, yanzu an zo wajen munazara aka ce ka gwadi, ya kasa gwadi, gashi an nemo babu, yana da bakin da zai cewa a ni ma cikin littafin wani, ai in ya faɗa haka kamar ba da kanshi ne. Don haka ya zaɓi kawai ya yi ƙiri-ƙiri ya ƙyale, ta yi sauƙi gare shi, domin da ya furta cewa a cikin littafi kaza ne ni ma na gani can aka ce mana juzu'i na 3 da safaha na kaza, yanzu shi kan nan zance ya ƙare. Wannan kurin na nayi bincike ko na bi dare, kaga duka ya ƙare ko ya ƙaryatar da kansa cewa ashe ba bincike bane yake. To amma ba zai yarda ba ya bada wannan kayan, har gwamna ya shiru kawai ya tabbata cewa ƙarya ce ya fasga shi ya azama kanshi. To don haka wato waɗannan littafan malam ya ce muna kore masu son zuciya, inna laha adudu, lalle mu masu taimako ne a gare su. Yace wala nusihu li asriyin yafuhu bima yunaqidu ash-shar'a aw iyyahu ya'taqidu. Yace kuma ba mu sauraron wani ɗan zamani, wala nusihu ai wala nastami'u li asriyin, ga wani ɗan zamani, yafuhu bima yunaqidu ash-shar'a, wanda zai ɗora furta abin da zai warware shari'ar Allah, au iyyahu ya'taqidu, ko kuma shi wannan abin yake kudircewa wanda yake warware shari'ar Allah. Yanzu cikin 'yan zamani ba akwai wanda suka ce babu azaba kabari ba, babu munkar da nakir, babu dujal, babu alamun tashin kiyama, babu kaza. Waɗannan duka abubuwan saurari ma ne. Haga baka sauraron suka ɓata maka kanka lokaci ga banza. Abinda musulmi ko mun jahilcin shi ya jima da yarda cewa wannan aqida ce ta musulunci, babu jayayya akan wannan abubuwan, shi kuma sai ya zo yana tattaunawa akan su. To duk abin da aka ce musallamatu ne na addini, su wannan ba a tattaunawa akan su, ba a tattauna da kansu da sunan wai sun tabbata ko ba su tabbata ba. To shine yake cewa ba za mu sauraron wani mutumin zamani ba wanda zai dora kama mu abubuwan da za su warware shari'ar Allah, ko kuma wanda yake da kuduri wanda ya saba wa shari'ar Allah. Wannan malam yana irin wannan martanonin ƙwarai a cikin mimiyyar shi ma wanda ya kan ɗalibin ilimi ya faɗi haka ko da an kama qala kul asri muntahilan wa bil atiqi tamassak qattu wa tasim yara tabi'ata fil ashiya mu'athiratan aina tabi'atu ya makhdhul idh wujidu. Yace shi wannan ɗan zamanin yara tabi'ata kinan daga cikin aqidun 'yan zamani ne ya bada misali. Yace yana ganin wa ita ɗabi'a fil ashiya mu'athiratan tana da tasiri cikin abubuwa. Ita ce nacir ko? Nacir ita take da tasiri cikin abubuwa. Sai ce aina tabi'atu, ina ita nacir kin take ya makhazulu, ya kai wohintacce idh wujidu, lokacin da aka samar da waɗannan ababen ita tana ina. Nan martani yake mai da mai tunda ka ce komi yana gudana ne a ƙarƙashin ɗabi'a ko, to lokacin da Allah ya samar da su ita ɗabi'a tana nan ko ba tana? To kame a samar da su ita kuma ɗabi'a tana ina? Kamar yadda za mu zo ga nuniya ta Qahtani ko, shi ma ya yi martanoni a kan filosof. Ya ce ƙarshe bayan ya gama mai martani ya ce ya filosofu laƙad shughilta anil huda bil mantiqir rumi wal yunani wa shari'atul Islami afdalu shir'atin dinun nabiyyi sadiq al adnani. Ya ci gaba da nuna mai cewa wanda shi Qahtani a martanin shi ma har sai da ya ce wacce to lokacin da kana cikin cikin uwarka a lokacin ɗabi'a tana ina? Lokacin da Allah ya ɗora matsa ka daga jini ka koma tsoka ka koma, lokacin duka ɗabi'a tana ina a lokacin? Ya ce wa ma majallatuhum wirdi wala sadari wal mali mu'taniqiha fil falahiyadu. Wa ma majallatuhum wirdi wala sadari, ya ce majallata su majalloli kenan nasu waɗanda suke hudawa lokaci zuwa lokaci, domin waɗannan lalatattun masu gurɓataccen tunani suna da jaridu, suna da majalloli, suna da wanda duk da su suke yakatar ƙwaƙwalen mutane. Ya ce to waɗannan majallolin nasu da suke hudawa ba su ba ne abubuwan karatu na. Wa ma majallatuhum wirdi, ma'ana la ariduha, ba ni leƙa su in karanta wani abu ciki, wala sadari, sannan kuma ba su ba ne wuraren da nake ɗauko wani abu daga gare su. Wa ma li mu'taniqiha fil falahi yadu, kuma waɗanda suke rungumar su ba su da wani iko, yadu nan wurin shine kudura, ba su da iko na samun rabo da dace, Nana ba su da ikon samun rabo rabauta dalilin rungumar wannan majallolin da suke yi. Wa ma majallatuhum wirdi wala sadari wa ma li mu'taniqiha fil falah yadu. Idh yudkhiluna biha adatin, yace domin suna shigar da al'adunsu a ciki, Wa sajayahum, da ɗabi'unsu kenan, da al'adunsu da ɗabi'unsu duka suna shigar da su cikin waɗannan majallolin, sai su yi watsi da zancen Allah kawai su kawo wasu al'adunsu su ta fanga masu suna girmama su. Wa hukuma tawaghitin lahum faradu, da kuma wato hukuncin ɗagutocinsu waɗanda suke korarru, an kore su daga rahamar Allah, an nisantar da su. Muhassinina laha kai ma taruju ala umil basairi mimman fatahu rashadu. Yace muhassinina laha, suna masu ƙawata su, suna masu ƙawata ma mutum wannan maganganun. Da aka ga magana ga jarida ko a mujalla sai ga suna da salo na girmama wannan maganganun da nuna muhimmancin su. Kai ma taruju ala umil basair, domin su watsu akan waɗanda suke da wato makamniyar basira, waɗanda ba su da basira, mimman fatahu rashadu, daga cikin waɗanda shiriya ta kubce masu. Ana abin da yasa suke ƙawata su, shayatinul insu wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'd zukhrufal qawli gurura, dan dai su fatar da bayan Allah waɗanda suke jahilai ba su da basira, da sun gani dandanan sai su kama. Min ajali zalika qad adha zanadiqatun kathiruhum li sabilil ghayy qad qasadu. Yace to dalilin wannan ne fa da yawa daga cikin su suka waye gari suka zama zindiƙai, mahi yawansu li sabilil ghayy qad qasadu, sun nihi hanya ta bata, sun saki hanya ta shiriya. Yarawna an tabruzal untha bi zinatiha wa bai'aha al-bud'ata ajilan wa tantaqidu. Abinda suke gani shine mace ta bayyana da kwalliyanta da adanta, wa bai'aha al-bud'a, da kuma sayar da al'auranta. Al-bud'a shine alfarji, kenan ta sai da farjinta ta ajilan wa tantaqidu, ta karɓi kuɗi hannu ko kuma ta bari har zuwa gaba a biya ta. Shine ma'ana ta ajilan, kenan ajalan ko na kadan ko, to shine ta'ajilan wa tantaqidu. Kenan tantaqidu shine ta karɓi kuɗi a hannu ko kuma ta'ajilan ta jira a gaba za a bata. Min ajali zalika, ma'ana nan yana martani akan waɗannan masu majallolin wanda yawanci zaka ji cikin majallatu ɗinsu na ɓatattu an hizanci akan mace ko yawanci ƙadiyyar mace ta hidamun su. To me yasa wai ita mace ba za ta iya aiki irin wannan namiji yake yi ba? Sai ga dandana an kawo wannan hira, a samu wasu batattu su ta zigawa, eh yanzu an fara ci gaba. Jiya ma na ji a labaran BBC ne ko ina ne, ina ji ne kawai ba tare da na sauraron sa ba, sai na ji ana tattauna bisa kan wannan. An nemo wata mace tana ai alhamdulillah da yake yanzu abun an fara ci gaba ma an fara samu. Yace yanzu abubuwan da da ake ganin mata ba su iyawa, yanzu kaga abubuwa da yawa an gwada kuma an gama can tana iyawa. Ana tattaunawa akan wai me yasa wai yanzu ake ganin mace ba ta iya yin abin da namiji zai. To mafi yawanci wannan aikin za ga kullum shine karatun su na rana da maraice. Ya kamata mace ta dora tuka mota, ya kamata mace ita ma a dora bata ayyuka irin na namiji, ya kamata ita ma mace a yarda ita ma za ta iya yin. Kai wasu ma in sun zo saboda iya bayani sai ce wata macen za ma ta iya yin fiye da abin da maza za su yi. To su abin da suke gani dai mace bai kamata ba ta tsaya cikin rihar asiri da sutura, a dole ne ta fito suntur ta bayyana. Shi yasa duk inda za a ga ana wayar wa mata da kai, ƙarshe me wayewan kawai shine ƙarshe su ɗora da ɗage bujan su yayi can sama ko shine wayewan ƙarshe. Bujan mata in sun sanyo kaya su ɗora ɗagewa ta tsaya can rabin cinya. Sannan ƙarshe kuma irin wahalhalun da maza suke sha to su ma su sha. Wani lokaci ma sai kamar ma wata keta-keta ce suke ma mata, su masu zuga matan nan suna yancin mata, haƙƙin mata, sai kamar keta ce suke ma mata. Yanda Allah ya karrama mata ya bar su cikin mutunci da daraja cikin gidajensu, to su so suke so to su sha wuya. Shi yasa duk inda ka ga babu addinin musulunci, arnanci ya yi yawa a wajen, to sai ka tarra mata kuma sun yi wahala a wajen. Domin za ka tarda mace a yanzu nan wurin ba akwai garuruwan da mata su suke sauke dakon telan in ta kawo kaya wannan yanda katta yake saukewa a nan wajajen mu sun sai ga su mata ne. Wanda kwanaki an yawo da wata bidiyo a kafofin sadarwa, wata mace da cikin tama amma ake labta mata buhuwa tana zuwa ta sauke. Gata da ciki kuma ya girma cikin, amma haka za a labta mata dole ta nemo kuɗi domin shi mijinta biyar zai ci da kasuwa ba, sai dai ita ma ta nemo shi ma ya nemo a zo a raba ko gidan haya ita ta ba da rabi shi ya ba da rabi, ko abincin da za a ci ta kawo kasanta shi ma. To haka nan ne kafirci yake. Ƙarshen inda su ma waɗannan da ake zigawa ana a baku yancin ku a ba can ne ake son a kai su a baro wannan matsayin da wannan martaba. Ya ce sa wata shekara da aka tura wata mace daga Amerika ta je Misra ta yi binciken cin zarafin da ake wa mata. Ƙarshe da ta dawo kawai sai aka ga ta dawo da hijabi.
An ce shekaru ta yi masu yawa tana bincike, sai da ta yi bincike ta cika takardu da kyau, kuma ta zo da dose-dose sosai, ta yi aiki. Amma ko da ta dawo, an zo tarbanta hilin jirgi, kawai an ga mace ta fito da hijabi da abada. Tun daga nan aka fara kallon juna, to me ya faru? Ta ce masu duka kwantar da hankalinku, ta ce wallahi aikin da kuka tura ni na yo, don haka akwai dose-dose ga sunan cin. Ta ce amma ƙarshe takaitaccen sakamako, domin 'yan jarida suka zo suka kakkara mata mikro sai ta yi bayani. Ta ce takaitaccen sakamakon da na samo, nan ne ake cin zarafin mata kawai. Ta ce can mata gata gare su da karamci, domin mace zaune take gida sai an je an nemo an kawo mata. Ta ce don haka can wurin abin da ta gano kawai babu inda ake cin zarafin mata, ake cin haƙƙinsu, ake tauye masu haƙƙi sai nan wurin. Da haka ta ce ita hata ma musulunta da jama'a. Don haka wanda bai gano ba ne ba yanzu duk inda za a bibi dukkanin wasu masu kirari akan 'yancin mace, haƙƙin mace, da za a zo a tattauna da su wai menene haƙiƙanin abin da suke ni, wallahi sai ka tarra babu manufa mai kyau. Ko da zai bayyana wata manufa ya ɓoye ta haƙiƙa ya bayyana, to ko da ita wadda ya bayyana sai ka ji ba wata manufa ba ce ba ta zo a gani. Ya ce sabo min ajali zalika qad adhazana diqatun kasiruhum, saboda haka da yawa daga cikin su suka waye gari sun zama zindiƙai, su abinda suke ganin ma dole mace ta fito da kwalliyanta, bayan Allah ta'ala yana cewa la yubdina, kar su bayyana kwalliyansu, a su dole ta fito iri-iri da kwalliyanta. Yasa za ka ga mace a tele, mace a ina, duk inda mace ke labaru, sai ga yanzu nan wurin a kafofin sadarwa ba a yarda ba mace ta shigo da sutura da suga irin ta musulunci tana yi. In kau mace haka nan take, to sai ka ji ba ta da wata kima cikin ma'aikatai, kowa haushi take bashi. Wadda za ta hudo ka faɗanta ta hudo tana girgiza wuya tana wane ne, sai ga ita ce ta iya, kuma ita ake zugawa ake nuna ta san aikinta. To su haka suke gani. Wa bai a halbudu a ta'ajilan wa tantaqidu min ajli zalika bil ifranj kad shughifu bihim tazayyaw wa fi zayyi tuqa zahidu. Ina tunanin lokaci ya riga yayi, kuma ga malam zaune hama mun hauda cikin lokacin, za mu tsaya anan insha Allah ta'ala. Karatu na gaba sai mu dasa a nan wurin insha Allah. Inda je mun samu ni a samu wurin kwana. Ana ga malam wanga bayanin kamar yana haɗa da saura har zuwa ƙarshen bayani, kuma yana da ɗan yawa. Tunan insha Allah za mu tsaya nan wurin. Wa alaikum. Yau eske akwai lokacin tambayoyin ne? Yau Juma'a ne, 11:30 ake tashi, kuma gashi ina da ya ƙara jaddada uzuri na jiya na tsaye da mutane. Nan dalilin shine wata tahiya ce ta zo kwatsam saboda wani ta'aziyya da zamu je can wasu ƙauyuka guda biyu. To sai na yi ta ƙoƙarin kiran malam in sanar da su, ban same su ba. Kuma na yi ta ƙoƙarin kiran Muhibbu, shi ma ban same shi ba. To har dai na tafi ba tare da na sanar da kowa ba. Sannan na duba group da in tura cikin group, kuma sai na ga ba ni da admin ciki. An wurin kuma mai admin ne yake magana ciki. To shine dai dalili kenan, ina ba da haƙuri akan wannan. Jazakumullahu.